Kwamishinan matasa da wasanni na jihar Plateau kenan, wato matashi Bashir Lawan Datti, yake kaddamar da shuka bishiyoyi a Jos ɗin ranar 12 ga watan Agustan nan, wato ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin karrama ci gaban matasa a faɗin duniya.
The entire good people of Plateau State and His Excellency Barrister Caleb Manasseh Mutfwang, we have a plant this tree to mark the International Youth Day.
Taken bikin na bana shine sana'o'i masu tattala muhalli ga matasa domin duniya ta yi ƙarko.
Ayyukan da suna kawo mana illa a makwabta ko kuma gaba ɗaya environment namu. So tunani a nan shine a samu matasa su koya aikin hannu da kuma duk wani ilimi na musamman wanda ba zai riƙa kawo mana mummunan illa a makwabta da kuma environment namu ba.
Wannan ya nuna cewa kenan dole a ɗauki batun matsalar ɗumamar yanayi da gurɓacewar muhalli da yanzu suka addabi duniya da muhimmanci. Wannan shine ya sa lambun Malam Jamilu da ke harabar gidan ajiye kayan tarihi na ƙasa da yake Jos ɗin ya zamo wani waje da mai ziyara ba zai so ya bari cikin hanzari ba, saboda irin dausayin bishiyoyi da shuke-shuke da ya lulluɓe wannan lambu. Wannan lambu, baya ga ni'imar da yake bayarwa, masana'anta ce kuma.
Abun na gada ne, tunda iyayena duka akan noma muke dukanmu. Noma duka, lambu, masara duka ana yi. Yawa kuma gashi ni ma na zo na yin abun har yanzu. To na fara abun dai kaman wasa wasa wasa, ina harkan sai da kayan gwari ne. Muna tare da kakanninmu muna yi a wajen. To sai Allah ya buɗe mun da wannan hanya ta shuke-shuken. Ina da shukoki da yawa, ba fannin shukan da ba na yi. Haka za ka ga group na matasa sun zo suna roƙona, don Allah ina son na yi aiki da kai. To nakan ɗauki wasu, kuma wasu nakan faɗa musu su yi haƙuri. Alhamdulillahi, ba abin da za mu ce tunda muna ci, muna sha, muna sutura, muna komai, muna taimakon gida. A wannan harkan dai na yi gida, na aurar da yarinya, ina biyan kuɗin makarantar yara.
Imma rainon bishiyoyi ko shuke-shuke masu samar da abinci ko kuma shuke-shuke wanda kawai suke ba da dausayi, lallai sana'o'in rainon bishiyoyi da shuke-shuken yana da muhimmanci ga tattalin arzikin ƙasashe, musamman wajen samar da abin yi ga ɗumbin matasa da ke Afirka misali da ma duniya baki ɗaya.
Za ka ga cewa yawanci inda suka fi fatara da talauci wajaje ne wanda ba su da yanayi mai kyau da ya dace da noma da kuma yake da dausayi. Hakan yakan samo ne daga sare dazuzzuka. To wannan abubuwan su suke samar da ɗumamar yanayi. So wannan ɗumamar yanayin yana affecting yield, da sakamakon da ake samu daga noma. Sannan kuma waɗannan abubuwan suna sa yunwa da fatara da talauci da dukka masifu.
Lallai dai matasan suna da babbar rawa da za su taka wajen ceto duniya daga ɗumamar yanayi da gurɓatar muhalli, abin da yanzu duniyar ke buƙata hurjanjan. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu,